Waɗannan hare-hare. Kana ganin hakan zai iya kasancewa kamar yadda ya ambata?
To, akwai yiwuwar hakan, duba da yanayi ko halin da ake ciki dangane da batun tattaunawa ta tsagaita wuta ko kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Amurka ta ci gaba da barazana, Isra'ila ma ta ci gaba da barazana, a daidai lokacin da Iran ta tsaya tsayin daka akan manufofi da muradai da bukatunta, wanda ta nuna cewa ba za ta taɓa ba da kai bori ya hau ba, ba kuma za ta miƙa wuya ba. Idan aka duba za a ga a cikin kunshin bukatun Amurka guda 15, akwai guda uku waɗanda suke da haɗarin gaske, waɗanda yana da wahalar gaske Iran ta iya yadda da su. Na farko shine Iran ta dakatar da shirin ta na mallaka makaman nukiliya ga baki ɗaya. Na biyu, Iran ta wato dakatar da ci gaba da ƙirƙirar makamanta na missiles, ballistic missiles da take da su da sauran abubuwa. Wanda ita Iran tana kallon wannan a matsayin miƙa wuya ga Amurka, kuma ta ce wannan duk bukatun da Amurka take da su yana da alaƙa da tsaronta na ƙasa. Na uku kuma ya zama cewa Iran ta haƙura ta dakatar da wato ci gaba da ko muradinta na mallakar makaman nukiliya zuwa shekara 20 ko shekara 25, wanda Iran ɗin duk bata yarda da wannan ba. Saboda haka akan wannan ne suka yi ta magana akan cewa kusan dole ne a wannan gaba Iran dole ne ta yadda da duk bukatun Amurka da Isra'ila, wanda kuma Iran ɗin tana kallon wannan a matsayin tirsasawa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin bin hanyar diplomasiya don warware dambarwa. Saboda haka kamar yadda Amurka ta faɗa, kamar yadda Isra'ila ta faɗa, hannunsa yana kan trigger. Kuma duk da dai ni ina kallon sa a matsayin empty threat, yana da wahalar gaske yanzu Amurka ta iya komawa yaƙin saboda tsadarsa da kuma irin abubuwan da ta gani da kuma irin martani da Iran ta maida ta kowace irin fuska, wanda kuma na tabbatar Amurka ita ma
Duk irin waɗannan barazana da Iran ɗin take yi, irin Amurka take yi akan Iran ɗin.
Yana da wahalar gaske Iran ta miƙa wuya. Ai na gaya, na faɗa a shirin mu da ya gabata cewa duk wanda yake jiran Iran ta miƙa wuya, ta yi saranda, ta ba da kai bori ya hau akan wannan matsayar, yana da wahalar gaske ya ganin wannan lokacin. Saboda haka abu ne mai wahalar gaske. Yaƙin, kamar yadda muka sha faɗa a baya, kullum sake sauya salo yake yi, yana kuma sake zama abu mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Amma na gani a yanzu da yamman nan ma wato wakilai na Pakistan suna wato Iran ɗin suna ƙara tattaunawa da mahukuntan Iran ɗin, da kuma miƙa musu kunshin bukatun, sababbin bukatun Amurka na yadda watakila za a iya samun matsaya a kai ga ƙarshen rikicin. Amma dai kamar yadda muka sha faɗa a baya ne, idan har Amurka tana kan wannan manufofin nata guda 15, musamman waɗannan guda uku, kuma Iran tana kallon waɗannan a matsayin wani mataki ko wani makari da za ta iya kare kanta ta kowace irin fuska, yana da wahalar gaskiya iya kawo ƙarshen rikicin ko a iya samun wata yarjejeniya wanda za a iya kaiwa kan ƙarshen rikicin a yanzu. Yana da wahalar gaske.
To mu je ga wannan batu na shugaban Amurka, inda ya nuna cewa shugabannin Isra'ila, wato Isra'ila kenan da na Lebanon, za su yi magana da juna a yau Alhamis a wani zama karo na farko a sama da shekaru 30. To wani irin tasiri kake ganin zai iya haifarwa a wannan zama da za a yi tsakanin waɗannan ƙasashe na biyu?
To shi
Kana ganin kamar shi Donald Trump yana so ya wani sasanci ne tsakanin wannan dambarwa da take tsakanin su?
Eh, shi a yadda ya faɗi ya ambaci abin sasanci ne, amma mu muna kallon abin a matsayin yaudara da wani salo na ƙoƙarin jan lokaci don ci gaba da samun biyan bukatun Amurka da Isra'ila. Kuma wato rikicin iri ɗaya ne tsakanin Iran da Amurka ko da Isra'ila, haka yake tsakanin
Wato duka dai abubuwan dai za a iya cewa kamar suna kama da juna.
Kwarai da gaske, saboda Lebanon abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai gwamnatin Lebanon mai ci, halattaccen gwamnati. Akwai kuma ƙungiyar Hezbollah wadda take samun goyon baya na Iran. Saboda haka kuma Hezbollah ɗin nan kusan ta ma fi ƙarfin, tana da ƙarfi fiye da gwamnati, misali ta ƙarfin soja a ƙasar. Saboda haka duk wata yarjejeniya da za a yi, idan har akwai Hezbollah ko bukatun Hezbollah a cikin, Isra'ila ba za ta yarda da wannan ba. Idan duk wata yarjejeniya da za a yi kuma, idan har akwai muradan da ba su duba ko kuma suka duba cewa dole abin da Isra'ila take so za a yi mata, alhalin Hezbollah tana nan, shi ma yana da wahalar gaskiya ya samu wata mafita ko matsaya a kai. Saboda haka rikici ne wanda yake wato yake da girma, shi ma yake da faɗi ƙwarai da gaske, kuma yake da dogon tarihi, saboda Tun daga shekara ta 2006 kin ga wato yaƙi, an yaƙi na a cikin Lebanon tsakanin Isra'ila da Lebanon din. Kuma bayan wannan ƙungiyar Hezbollah ta ci gaba da wato tsare gidanta, ta ci gaba da farmaka Isra'ila da maida mata mummunan martani a duk lokacin da ita ma Isra'ilin ta farmake ta. Saboda haka shi ma wannan yana da wahalar gaskiya iya samun matsaya muddin ɓangarorin guda biyu suna kan matsayar da suke kai tun a farko. Na farko, Isra'ila ba za ta taɓa yadda da duk wani abu wanda zai favorin Hezbollah ba. Abinda Isra'ila take so shine a yi disarming Hezbollah, Hezbollah ta aje makamanta, Hezbollah ta zama cewa ba ta da tasiri a cikin tsarin mulki ko siyasa a Lebanon, wanda kuma wannan wani abu ne wanda ba zai yi ba.
Ita kuma ta ɗaga yatsa.
Ita kuma ta ɗaga yatsa ta ce dole sai an yi wannan. So saboda haka yana da wahalar gaske shi ma iya kaiwa ga wata matsaya ma damar duka ɓangarorin guda biyu suna tafiya akan wannan manufofin nasu. Da wahalar gaske iya kaiwa ga wata matsaya wadda za ta kai ga ƙarshen rikicin, sai dai a tattauna kawai zuwa wani lokaci kafin a ga sakamakon da zai fito.
To a gefe guda kuma, duka dai akan wannan batu, inda shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya jaddada cewa a wata tattaunawa ta wayar tarho da takwaransa na Lebanon Nabih Berri, tsagaita wuta a Lebanon na da mahimmanci iri ɗaya da na Iran. Ya ka kalli kalamansa?
Shine abin da na gaya miki yanzu. Abin iri ɗaya ne, buƙatar iri ɗaya ce.
Shi ma abin da ya faɗa kenan.
Iran ta faɗi cewa babu tsagaita wuta ko kuma yarjejeniyar tsagaita wuta da suka sanya wa hannu da ita da Amurka ba za ta cika ba muddin babu yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a Lebanon. Saboda haka kin ga kenan muradai ne iri ɗaya. Babu yadda za a yi ita Isra'ila, Iran tana kallon Hezbollah a matsayin 'yan uwa na makami, saboda suna taimakonta kuma suna da buƙata iri ɗaya, musamman wato kin tasirin Amurka da Isra'ila yankin Gabas ta Tsakiya, kuma suna taimakon Iran, Iran na taimakon su ƙwarai da gaske ta kowace irin fuska. Kin ga wannan yaƙin da aka yi na kwana 48, ai kin ga Hezbollah da Houthi sun shiga sun ci gaba da farmakar Isra'ila, musamman ta kudanci. Saboda haka ita Iran tana ganin cewa ba za a tsaye da wuta tsakaninta da Amurka ba kuma a ci gaba da farmakar Lebanon, alhalin su ma mutanenta ne. Suna kallon cewa idan har za a tsaye da wuta, to a tsaye da wuta ga baki ɗaya. Wani abu da kuma ɓangarorin su Amurka da Isra'ila su kuma za su yarda da shi ba, saboda suna kallon cewa wata barazana ce babba a kudancin Lebanon wadda ke fuskantar Isra'ila, wadda idan ba a ɗauki mataki a kanta yanzu ba, za ta iya kai wani matsayi da ba za a iya controlling ba.
To matakin ba za a iya ɗaukarsa ba ne ba ko yaya?
Za a iya ɗauka ko ana kan ɗauka, amma kin san suna da salo na ƙoƙarin nuna siyasa ko diplomasiya a cikin manya-manyan al'amuransu, amma a bayan fage kuma za ki ga abin ba haka yake ba. Misali, Hezbollah da Isra'ila, wannan ba shine karan farko da suka shiga yaƙi da juna ba, kuma ba shine karan farko da aka kai ga wani yanayi da aka zo aka ce a koma teburin sulhu don a samar da wata yarjejeniya mai ta zaman lafiya mai ɗaurewa ba. Amma wane ne ke fara kare duk wata yarjejeniya da aka Isra'ila ce. Wannan yana nuna miki cewa dama duk shirin da Isra'ila za ta shiga na tsagaita wuta ko na kawo ƙarshen rikici tsakaninta da wani, ba ta shiga da kyakkyawan niyya kawai, sai dai ta shiga don ta yi amfani da wata dama da za ta iya samu ta cimma muradanta na gaba. Idan kika duba za ki ga ko yaƙin Gaza da aka yi na shekara ta 2024, ba irin yarjejeniyar tsagaita wuta da ba yi ba, babu irin masu shiga tsakani wanda ba su yi tsakani ba. Amma kin ga daga an wani tsaye da wutan ma da aka yi, ina jin na ƙarshe kusan bai awa 24 ba da sa rattaba hannu akan sa hannu akan yarjejeniyar,
Kuma aka dawo aka ci gaba da farmaki
da sauran abubuwa. Kuma ki duba ke ko yaƙi na kwana 12 da aka yi tsakanin Isra'ila din da ita Iran din, shi ma abin da ya faru kenan. Sannan ko wannan sabon yaƙin da aka yi na kwana 40 da wani abin, ai shi ma abin da ya faru kenan. Ana kan teburin tattaunawa, ana ƙoƙarin bin hanyoyin diplomasiya, Isra'ila ta ƙaddamar da munanan hare-hare a cikin Lebanon.
Tun kafin a kai ga ƙarasa tattaunawar.
Yawa, sannan abin da Isra'ila ta kenan a Qatar, a Doha, daidai lokacin da wakilan Hamas da wakilan ita Qatar din da na Isra'ila suke ƙoƙarin tattaunawa akan yadda za a kawo ƙarshen rikici da ke faruwa tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila, shi ma Isra'ila ta yi wannan. Saboda karya alkawari ko saba yarjejeniya ta tsagaita wuta daga kowane irin fuska ba bakon abu ne a gurin Isra'ila. Ba yau ta fara ba, ba kuma bana jin kuma za ta gama a yau. Duk irin yarjejeniyar da aka yi da Isra'ila, kowace iri ce, za ta karya ma damar abin da aka zo aka ce za a tattauna a kai din bai daidai da muradai ko bukatunta ba. Yana da wahalar gaskiya ya samu na sakamako mai kyau.
To bari mu je ga kalaman Papa Roma, inda ya soki shugabannin da suke kashe biliyoyin kuɗi a yaƙe-yaƙe a wani kalami na rashin tsoro a Kamaru.
To ake san Papa Roma Leo suna ta musayar yawu da shi da shugaba Trump na Amurka. Kuma wani abu da ya ja hankalin duniya shine duba ga shi Papa Roma Leo kusan shine na farko ba Amurka da ya taɓa riƙe wannan mukamin. Kuma ga shi a daidai lokacin da shugaban Amurka mai tsaurin ra'ayi irin shugaba Trump ɗan gaba gaɗi shine shugaban ƙasar Amurka. Sannan kuma ga yanayin da duniya take ciki na fuskar yaƙi da matsi na tattalin arziki da rikice-rikice dai nan da can. Saboda haka wato shi wato Papa Roma, kin san mutum ne mai daraja, mai girma, musamman ta fuskar addinin Katolika. Kuma ana kallon maganarsa a matsayin magana mai tasiri ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan maganganun da yi, ni ina kallon sa a matsayin martani ne, amma ta fuskar siyasa ko diplomasiya ya maida shugaba Trump. Idan kika duba za ki ga duk yaƙe-yaƙen nan da ake yi, ki ɗauka tun daga shekara ta 2003 da aka farwa Saddam Hussein zuwa abin da ya faru a Syria, Afghanistan da Libya da sauransu, ba za a iya zuwa a gabatar wa Amerikawa ribar da Amurka ta samu a yaƙin ba. A daidai lokacin da Amurka suke fama da matsaloli kala-kala na tattalin arziki, na rashin wato samun sukunin biyan haya ko siyan magani da sauran abubuwa, amma ana ɗaukan kuɗin Amerikawa, taxpayers money, ana ɗauka ana zuwa a je a investing a wani guri kawai don biyan buƙatar da ba ta Amurka ba. Abin da ya sa shi Papa Roma yake wannan magana kenan. Lokaci yayi da ya kamata shugabannin duniya su duba matsaloli da suke damun duniya, su duba abubuwan da suke da muhimmanci wanda ya kamata a mai da hankali a kai, wanda za su amfani al'umma, su amfani duniya gaba ɗaya. A dinga investment a gurin fiye da wannan abin da ake yi, a ta yaƙi, ana kashe duki, ana lalata dukiyoyi, ana kashe mutane, ana mai da mutane 'yan gudun hijira. Ki duba abin da ya faru a Sudan. A yau kusan akwai mutum miliyan 4 da kusan 500,000 su zama 'yan gudun hijira.
Wanda banda waɗanda ma ba a san inda
sama da mutum 260,000 da wani abu wanda aka kashe su. Sannan ga yanayi ana cikin sa mara daɗi, wato ta fuskar abin da shafi abinci da kula harkar kiwon lafiya. Saboda haka kiran da Paparoma ya kira ne wanda idan da shugabannin duniya za su kalli abin da muhimmanci, su ɗauka da zuciya ɗaya, su kuma aiki da shi, babu ko shakka za a iya samar da wata mafita wadda za ta taimaki duniya gaba ɗaya ta fuskar tsaro da tattalin arziki.
Ga kuma lokaci yana neman cin mana, ba za mu samu damar ɗaukar wani labarin ba. To Malam Shamilu, a yi sallama da masu sauraro.
To Fatima, kamar kullum dai Alai Sani mai gol nake fara gasho, kuma gashi muna tare da shi.
Kwarai kuwa, wannan haka yake, muna jin saƙon ganin gaisuwarsa ko da yaushe.
Sai Mustapha Shehu ya kasai da na ga Alhaji yana son dan gaisa da abin nan cikin.